Wajen annabin Allah Dawud. Suka ce da shi, mun ga abin ban mamaki yau a kogi da muke tafiya. Ce, me ya faru? Ce ai muna cikin kogi, ikon Allah sai kwale-kwalenmu ya fashe, muka rasa me za mu samu mu toshe wannan kafar da ta fashe. Can sai ga wata mikiya ta zo ta yi shawagi ta sama, ta wurgo mana wani bargo. Sai nan da nan muka ɗauka muka toshe wannan inda ya fashe. Saboda godiya ga Allah, mu 10 ne a cikin kogin nan ma 'yan kasuwa. Saboda godiya ga Allah muka ce, in ko muka tsira muka sauka muka kai gaba, la yatasaddaqanna kullu wahidin minna bi mi'ati dinar. Kowa daga cikin mu zai yi sadaka da dinari 100. Su nawa?
Su 10.
Ba da zalika, ba da sariqati alhid'a, saboda ɗauka cewa zahirin al'amari tasgaro ne, amma a hakikan al'amari kila wata ƙofa ce babba ta alkhairi da za ta fi daga taƙaice dai ina so ko malamai suna ba da shawarar cewa mu mayar da wannan jumlar ta zama mana wata ƙararrawa da za ta riƙa kaɗawa a kunnuwanmu ko kunnuwanmu duk lokacin da muka ga wani yanayi da muka kasa fahimtarsa, mu miƙa wuya ga Allah ka haskaku da hasken wannan jumlar ta la tadri la anna Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kuma idan muka lura za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya fuskantar da magana da khitabi mufradi, la tadri la'alla Allah, la tadri ayyuha al-mukhatab, kai wanda ake fuskantar da zance gare shi, kai mai sauraro, kai wanda yake cikin matsala yanzu, la tadri la'alla Allah, kai wanda ka shiga cikin matsala jiya, kai wanda yanzu al'amura suka kulle suka rikice, ka rasa alƙiblar, ka rasa mafita. To duka ko kai waye, ko a ina kake, a birni ne ko a daji, ga mafita. Ina faɗan birni ga kuma mai birni ya shigo ko. To a kowane yanayi mutum yake, to mutum ya gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima a al'amura, kuma abin da ya kulle maka ka kasa sanin mafitarsa yanzu, idan Allah ya so sai ya ba da mafita ta inda ba ka tunani. Daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu adhunnuha la tufraj. Mai hikima yake cewa ta faru sai ta kulle, ta rasa, na rasa inda zan samu mafita a cikinta. Amma daidai lokacin da istahkamat halaqatuha, kafofin da za su buɗe in samu mafita, lokacin da suka gama kullewa gaba ɗaya, to furijat, kwatsam sai Allah ya kawo mafita. Wa kuntu azunnuha la tufraju, kuma jiya da shekaran jiya ina tunanin cewa babu mafita. To a daidai lokacin da take kullewa ta kicime ɗin nan, idan zuciya ta samu connectivity ko saduwa da mahaliccinta, to lokacin ne ikon Allah da buwayarsa ke bayyana a cikin rayuwarmu, wanda shi yasa a kisoshin annabawa aka baka labarurruka waɗanda suke tabbatar da halin da suka shiga da suka koma ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ba su mafita. Shi yasa ake baka labaran wasu waliyan Allah waɗanda wasu karamomi da abubuwan ban mamaki suka faru a rayuwarsu, wanda sanadiyyar komawarsu ga Allah da tsoron Allah da yarda da cewa Allah mai karamci ne, sannan kuma mai iko ne, buwayayye ne, kasaitacce wajen share ma bayansa hawaye, sai Allah ya ba su mafita. Wannan aya dai ko wannan jumla tana koyar da kai kyautata ma Allah zato. Akwai fa'idoji da yawa Maula bin Umar, wanda yake ba da labarin cewa Abdullahi bin Umar ya ba shi labari cewa mahaifinsa Umar ya tashi ya samu manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama ya labarta masa abin da ya wakana tsakanin shi Abdullahi bin Umar da matarsa lokacin da ya sake ta a cikin halin jinin al'ada. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama da Umar ya ba shi labari, fa taghayyaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ran shi ya ɓaci, bai ji daɗi ba. Saboda ne? Saboda ba a yi faɗalli ƙohunna da inda ta yi ba a yi saki bisa sunna a inda ya kamata, a lokacin da ya kamata, a yanayin da ya kamata. Wannan yasa manzon Rahama sallallahu ya ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita hatta tatuhur, ya zauna da ita har sai ta yi tsarki, sannan ta ƙara jinin al'ada, sannan ta yi tsarki. Daga nan idan ya so ya sake ta ko ya riƙe ta. Wannan hadithi asali ne a babin sakin da ake ce masa talaqu sunna da talaqul bid'a, ma'ana sakin da aka yi shi akan sunna kamar yadda muka ambata a majalisin da ya gabata, sakin da aka yi shi bayan mace ta gama tsarki, sannan bayan wannan tsarkin babu gaisuwa tsakanin mata da miji, ma'ana babu abin da ya wakana tsakanin mata da mijinta, sannan ya kasance kaga ta gama al'ada. Wannan shine talaqus sunna. Kafin mu ci gaba, yana da kyau mu yi ambatan hikimar shari'a wacce take hukunta idan miji ya so ya saki matar, sai ya zama na a daidai wannan lokacin tana al'ada, ko kuma a daidai wannan lokacin bayan tsarkin da wata alaƙa ta shiga tsakaninsa ne aka ce dole sai ya jira. Ba ka ganin shari'a ta yi haka ne daga cikin hikimomi a ja lokaci? Yanzu bai isa ya sakin ba, dole ya jira, ƙila kwana 2, ƙila kwana 3, ƙila sati, ƙila sati 2. To kafin satin kuma an yi tariya, an waiwayi juna, an gane cewa ya kamata a gyara shi kenan, sai a fasa.
Allahu akbar.
Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful Ta wani ɓangaren kuma, wacce take al'ada yanzu, kowa ya san irin hormones ɗin mace yadda suke canzawa da wasu ɗabi'u nata da suke canzawa a daidai wannan lokacin.
khabir.
Fa'ida ta biyu kenan, a ce kuma ga saki ya zo lokacin da mace take buƙatar lallashin zuciya da ƙara kyautata fayyace shi. Abin da ya rage, mu bi dokokin Allah, mu tsaya. Abu na gaba da ya kamata mu ambata, wannan hadithin na Salim ko na wanda Salim ya rawaito daga Abdullahi bin Umar, hadisi ne da malamai ya zama hadithul bab, ma'ana hadisin da ake tattaunawa a kan shi da yawa a babin matsalar saki wanda akwai kome a cikinsa, har su gangaro shin a sakin da aka yi a cikin wannan yanayin wanda shari'a ta hana, shin akwai saki ko babu saki? Mun fahimta da tattauna akan murhu fal yuraji'ha. Yuraji'ha, malamai suka ce tunda aka ce yuraji'ha, ya komar da ita, to ai kome ne na shari'a, ba kome ne na ta shiga gida ba. Mun fahimta? To wannan yana nuna saki ya auku kenan, yana nuna shari'a ta tabbatar da saki. A wasu ka ce kuma a fal yuraji'ha baya tabbatar da saki. Mun fahimta? To a jumhurin malamai kaga sun tafi akan cewa balagu albid'i ko saki wanda yake aka yi shi ba daidai ba, ma'ana wanda aka yi shi sanda mace tana jinin al'ada, ko kuma sakin da aka yi bayan akwai alaƙa da ta wakana tsakanin mata da miji, sun tafi akan cewa sakin ya tabbata ma'al ithm, saki ya tabbata amma tare da zunubi. Zunubin shine an saba ma Allah da Allah ya ce fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda, kuma ya ce wa tilka hududullah. Sai suka ce faqad zalama nafsahu shine ma'al ithm.
Faqad zalama nafsa, ya cuci kanshi, ya zalunci kanshi saboda ya rataya ma kanshi rigar zunubi ta sabon Allah. Amma a saki ya tabbata. Sauran malamai daga cikin muhaqqiqun da wanda suka zo bayan su, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim da sauransu, suka tafi akan cewa sakin saki ne na bid'a, saboda haka ba za a tabbatar da shi ba, saboda asali bai samu foundation ko shimfiɗa ko ginshiƙin da zai iya zama a kansa. Ala aiti hal, abin da nake so mu kai gare shi shine mu gane yadda ake ɗaukan aya a mai da ita madubi, a ɗauko hadisin da zai yi tarayya da ayan wajen fitar da hukunce-hukunce da almasailin fiqhiyya wanda za a ta tattauna da su, za a yi ta tattauna a kansu, har sai ka ji an ce an fitar da matsaloli 50, 60, 40 a aya ko a hadisi. Sai ka yi ta mamaki, kai da ɗan gilashinka wanda bai hango nesa, sai ka ce to abu biyu uku kake fitar, to ina sauran 30 ɗin? Mai kayan aiki ne suke da shi, shi yasa suka iya fitar da 30 ko fiye da haka. Kun fahimta? Idan qallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Anan akwai fa'ida mai matuƙar muhimmanci. Fa talliquhunna, ku sake su. Ashe wannan jumlar tana tabbatar da cewa sakin da aka tilasta ma miji yayi, sakin bai auku ba kenan, saboda shi ba shi ya sakin ba, tilasta masa ake. Mun fahimta? Din ba ka jingina ma mutum aiki in ba da niyya da farar zuciya yi ba. To wanda aka zo aka turke shi aka ce dole ga takarda rubuta ma wance saki, shi kuma tilasta masa aka yi, kila wanda dole ko ga bindiga ko ga duka ko ga aka ce rubuta ma matarka saki, sai ya rubuta. Suna tafiya da bindigan su ko da abin nan, ba wani saki, saki da aurensa na nan. Mun fahimta? Saboda yanzu ba a samu faƙalli ƙuhunna ba, shi ba shi yayi. Kuma inna Allaha rafa'a an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi.
الخطأ وما
Wal khata'u al ikrah wan nisyan asqatahu ma'buduna ar-rahman. Man da mai manzuma yake so. Wal khata'u wal ikrahu wan nisyan asqatahu, kamar babu shi, aikin da aka yi a ƙarƙashin tilastawa, aikin da aka yi bisa mantuwa, aikin da aka yi bisa kuskure ba da gangar ba, to asqatahu ma'buduna ar-rahman. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. To idan ka fahimci cewa sakin da aka yi bisa tilasci baya aukuwa, to za ka fahimci cewa sakin da aka yi ba bisa tilasci ba wanda mai sakin ya wakilta wani zai yi. Akwai wakala. Faɓalliƙuhunna a nan zai iya shigar da wakilin mai saki idan mai sakin ya hannanta masa sakin. Kamar yadda aka ce saki na tilasci a ƙarƙashin tilastawa ba zai yiwu ba saboda mai ba da yawunsa ba ne. To idan da yawunsa ne ya wakilta wani, to zai yi. Ta ya zai yi? A yanzu ƙaramin misali, mutum ne yana zaune da matarsa a gari kaza, shi baya nan. Yana da amintacce wakili, mahaifi ko ƙani, sai ya ce ma misali na hana, ko ya ce ya hana matarsa ta yi kaza, ba na gari ko baya gari, baya ba mazauni ba ne, in dai ta yi kaza aka tabbatar ta yi, ya ce a sakin masa ita. Tana yi kuma mai wakiltar mai saki ya danka ma takardar saki hannu, shi kenan ta saku. Saboda Da izininsa ne an samu faɗalli ƙohunna da yawunsa ne. Mun fahimta? Ba za ka gane irin muhimmancin waɗannan hukunce-hukuncen ba sai ka halarto da yanayin da mutane suke shiga, wanda kila ya saba da yanayinka. Kai yanzu kana comfort zone, kana zaune kafarka a miƙe, fanka ko AC na kaɗawa, kana tunanin ya za a yi kaza ya faru. To amma can a wani lungu wani ba abin da zai fitar da shi sai irin waɗannan masail ɗin fiqhiyya. A kila a lokacin da malamai suka tattauna matsalar talaqul mukrah, wanda aka tilasta masa, ba lalle ya kasance yana faruwa ba. To amma in ka ga dangin ayarin malaman da suka tattauna a kai tun daga sahabbai, su Ibnu Umar, su Ali, su Umar radiyallahu anhu, su Ibnu Abbas, ka zo tabi'ai, su manya-manyan tabi'an nan kusan su 10 wani abu, duk an ruwaito maganganunsu akan wanda ya saki aka tilasta masa ya saki. Kai ka ce a lokacin sakin tilasci kamar yana da yawa ne, ko ba lallai ya zama yana da yawa ba, amma ilimi ne, fiqihu ne, matsala ce ta addini, dole a tattauna ta a neman mata hukunci. Shi yasa har tattaunawarsu ta kai ga cewa meye babi ɗin da za a ce shi ne tilasci. Kawai da an zo an ce dole ya saki matarsa shikenan sai ya saki, amma shi wani yanayin da mutum zai shiga ya ga cewa rayuwarsa tana cikin hatsari, ko kuma za a cutar da shi, ko za a cutar da wani nashi, ko wani abu dai makamancin haka. A irin waɗannan yanunnuka su ne ake iya kira a matsayin almukra, wanda idan aka tilasta masa ya saki, sakin bai yi ba. To ga wata matsala ta fito nan. Ga Muhammadu an tilasta masa, Allah ya sa ba Muhammadu a kusa, duk da dai kowa ma Muhammadu ne. Ga Muhammadu aka tilasta masa ya saki matarsa. Daidai lokacin da ake tilasta masa, to dama haushinta yake ji, dama yana so ya sake ta, sai yanzu ya ƙulla niyya, kuma ga tilasci ga niyyar saki, saki ya yi ko bai yi?
Ya yiwu.
Ya yiwu. Har da gaske. Yawwa, na? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Yanzu qalbuhu shi mutma'innun bil talaqi. Mun fahimta, saboda haka saki yayi. Amma da qalbuhu ghairu mutma'innin bil talaqi, saki ba zai yi. Mun fahimta?
Na'am.
Allah ya samu dace. Da ko misali to a ce yana da mata biyu, mu ɗan wasa ƙwaƙwalwa, yana da mata biyu, sai a ce misali, kara misali da suna, da A da B, ko sai a zo a tilasta masa cewa sai ya saki A, da ya tashi shi kuma sai ya saki B. B ta saku ko wace saku ba? Ta saku, me dalili? Na? A'a, kafin maganar niyya. Base ɗin ko abin nan, basis ɗin da aka ce sakin bai yiwu ba, ai babu shi. Can an ce bai yiwu ba ne saboda an tilasta masa ne. To yanzu an tilasta masa ne akan A, gogon naka shi kuma sai ya saki B, saboda haka B ta sako.
Inda akwai niyya kenan.
Yawa.
Akwai manufa.
Da akwai mana. Mun fahimta? Faɓalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Har yanzu muna ƙarƙashin faɓalliquhunna. Wannan lafazin na faɓalliquhunna yana fa'idantar da mu cewa saki baya wakana sai da lafazi, saboda faɓalliquhunna. Shi kuma saki ba aiki ba ne na zuciya kaɗai, aiki ne wanda daga zuciya yake fitowa sai hannu ya rubuta ko kuma baki ya furci da shi. Saboda haka faɓalliquhunna li iddatihinna sai an samu lafazi wanda yake tabbatar da saki.
Lafazin nan ya zama sarihi kamar yadda malamai suka ce. Me lafazi sarihi a saki gare ku? Me lafazi sarihi a saki? Na'am. La yahtamilu, la yahtamilu, ku iso mun da sautinsa. La yahtamilu jidal, la yahtamilu al-ikhtilaf, la yahtamilu al-khilaf, ko abin la yahtamilu ay ihtimal. Lafazin da baya ba a raba ɗaya biyu cewa kawai fasaki ake ne, shine lafazi sari, ya ce ya sake ta. Kaga lafazin at-talaqu kenan. At-talaqu, ya ce talaqaha, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayra. At-talaqu marratan wal mutallaqatu. Kaga lafazin talaq. To lafazi na biyu ba? Duk wani lafazin da ma'anarsa ke nufin saki, to kamar me? Yau.
Ya ce.
Ka rabu da ita? Ya rabu da ita ne.
Yau da shi.
Na? Yawwa, bakin auren ki ko? To, anan akwai saɓani a tsakanin malamai. Lafazi sarihi, wasu daga cikin malamai suka ce daga talaq ɗin nan, to duk wani lafazi bayan talaq gairu sarih ne. Saboda haka sai an samu shari'i. Me hujjan su? Suka ce ai gashi shi talaq shine la yahtamilu wani ihtimali, sannan kuma shine lafazin da a ko'ina da an ji shi an san saki. Amma nan da nan sai wasu suka ce a ku tsaya, ku tsaya, a ƙur'anancin har yanzu ai akwai lafazin da ba saki ba ne, kuma yana ba lafazin talaq ba ne, kuma Allah yana nufin saki ne, kuma ba a yi wani sharhi ba, ya nuna lafazi ne sarihi. Fa imsakun bi ma'rufin Tasrihun bi ihsan, ko dai a riƙe su cikin kyautatawa da mutuntawa da martaba, au tasrihun, ko a rabu da su.
أو تسريح بإحسان.
Saboda haka sai malamai suka ce to lafazi na biyu bisa hasken wannan jumlar ko wannan kalmar, a lafazi ne da yake tabbatar da saki a babin al-lafzus as-sarih, lafazin da yake bayyananne wanda bai ɗaukan, ko ka ce lafazi ne raba gaddama. To akwai wani ko ba wani? Kaga a na farko za ka samu tuki, lafazin tuki, ya ce ya sake ta, ko sarrahtuki, na sakin miki igiyar da take ɗaure da ke, saboda haka babu igiyar aure kenan. To akwai wani lafazi sarihi a ƙur'anance kafin mu je sabanin malamai na gaba? Kuɗin biya mana akwai. To in tsuke mana a wannan sura ma akwai. In tsuke mana a ayar gaba ma akwai. Yawwa, aran ma. Fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw Fariquhunna bi ma'ruf.
فارقوهن.
Al-firaq. Saboda haka da wannan ayoyi, waɗannan ayoyi guda uku, sai malaman fiqh suka ce lafuzza guda uku su ne a front page, ma'ana a goshin takaddar saki. Duk inda suka bayyana to saki ne, wanda baya kawo ba wani saɓani a ƙarƙashinsa, ko dai lafazin at-talaq ko lafazin at-tasrih, ba at-tasrih bis-sad ba, at-tasrih bis-sin. Shi yasa ake ce ma kwance gashi tasri'u, abin nan ash-sha'r ko tsefewa, duka ana kiran shi tasrih da sinun. Amma at-tasrih bis-sad shine bayyana abu ya zama qarara. Wa asluhu min sarihin laban, asarinsa daga sarihin laban, tatacce tsaftataccen madara wacce take Faqi'un launuha tasurru sharibin. Lafazi na uku shine alfiraq. Saboda haka a Hausance ya ce ya rabu da matarsa kaza, to ba sai mun ce shin kana nufin saki ba, ai ya rabu da ita saki. Mun fahimta? To wannan ɓangaren kenan. To ina kinaya kuma take? Mun ji lafazi sarihi, to me kinaya? Ma'ana lafazin da shi yana iya ɗaukan fuska biyu, yana iya ɗaukan ma'anar saki ko yana iya ɗaukan ba lallai ya zama saki ba. A irin waɗannan lafazan su ne sai an nemi sharhi daga mai sakin. Ba za mu zo mu ce ai wannan lafazin kawai yana nufin saki ba ne, a'a, sai an nemi me yake nufi. A irin wannan ne malamai suka fitar da ka'ida al'ibratu bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Al'ibratu bil maqasidi wal ma'ani, abin da ake la'akari da shi shine manufar mai sakin ko kuma manufar mai furcin, wal ma'ani da asalin ma'anar da ya nufata lokacin da yake furcin, la bil alfazi ba da lafazin da yake fitowa a zahiri ba, wal mabani da ginin kalma. Yanzu mutum ne ya ce yana riƙe da matarsa misali a hannu, ya riƙe mata hannu, ka sake ni, ka sake ni, to je ki na sake ki. A zahiri ka ga inda yake, amma da a daidai lokacin da yake cewa je ki na sake ki, sai mai mu ambaci irin wancan misalin, sai ya ɗarsu a zuciyarsa da niyyar saki ne, to ya ji tsoron Allah, wata kula rabbakum, saki ya auku, sai dai a yi tattauna akan, a tattauna akan saki nawa. To amma a zahiri yanzu kaga lafazi ne da yahtamil, yana iya ɗaukan saki saki na aure, amma a zahiri kowa yana ganin yanayi, saboda haka bai kamata ma ƙwaƙwalwa ta harbo sakin aure ake nufi ba. Mun fahimta? Sai a tsaya a matakin farko. Amma lafazin da malamai suke nufi wanda yake iya ɗaukan ma'ana shi da misali tafi gida, tafi gida, tafi gida, je ki sai na zo, tafi gida sai mun zo mun tattauna, tafi gida ya sake ta, tafi, yahtamil. Mun fahimta? So da haka irin waɗannan lafuzan suna iya ɗaukan abin nan. Duk da akwai wasu lafuzan da a zahirinsu za ka iya cewa suna iya ɗaukan ma'ana, amma in ka zira masu ido sosai za ka fahimci cewa kuma suna tabbatar da saki. Misali, mutum ne ya ce ma matarsa, in kin samu miji ki aure. Wannan wani lafazi ne? Saki ne? To saki nawa? Uku. Ga ɗan gaggawa na. In kin samu miji ki aure, shi ba ta da miji kenan saboda an sake ta, saboda mace ba ta aure a kan mai aure. To wani zai iya cewa to ai yanzu bata samu mijin ba, to sakin bai yiwu ba kenan tunda ai bata samu mijin ba. Kaga abin nan, to amma ba wannan za a yi la'akari da shi. Za a yi la'akari da abin da in ka zira ma kalmar ido mu'addaha wa madluluha, saboda haka saki ya mun fahimta? Amma akan cewa uku ne ba uku ba ne, wannan saɓani ne a wajen malamai. Dole lokacin da suke tattauna akan lafazin kinaya na saki, shin idan aka tabbatar da tabbatuwarsa a matsayin saki za a ɗauke shi a matsayin raji'i ne Ko za a ɗauke shi a matsayin batti wanda saki ya riga ya wakana? To wannan matsala ce khilafiyya. Daga cikin irin waɗannan lafuzan wanda suke ana ƙirga su a kinaya, kawai mutum ya kalli matar ya ce, "To yanzu the decision is yours," ko an ki biye diki, yanzu lamarin ki yana hannunki, wannan saki ne ko ba saki? Sai ta ce to tunda lamarin yana hannunta, ta ce to saki ya tabbata. Kaga wannan lafazi ne da yana yawan faruwa, za ka ji an sha kawo matsala ta fatawa cewa mijin ya ce mata kaza, je ki duk abin da kike so, to shikenan, so be it. Ita kuma abin da take so saki, to shikenan, saki ya yi kenan. To kaga za mu buƙaci yawwa sharhi, saboda lafazi ne na kinaya, lafazi ne wanda ba za ka ce kai tsaye ga abin da yake nufi ba, sai in an tattauna da wanda ya furuci da shi. Amma dai jagora a wannan babin shi ne tsoron Allah. Idan mutum ya kuskura ya yi da niyyar saki kuma ya ce ba saki ba ne, to Allah ya lanu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi. Allah ya san abin da zuciya take ɗauke da shi. Kuma gara ka tabbatar da cewa sakin kake nufi, ko me zai faru ya faru, akan mutum ya san saki yake nufi kuma ya ce ba saki. Shi yasa Allah ya ce wa tilka hududullah, dokoki ne na Allah, nan ba wajen wasa ba, hurumi ne na Allah, ba a wasa. Akwai lafazin da za ka iya ce masa ma lafazi mai ƙare dangi, ana cewa ya ce ya sake ta, kaga lafazi ne na fi'ili na aiki. To wanda zai ɗauko aikin ma ko sunan ma gaba ɗaya ya ce sunan ki saki, a Hausa ne babu, amma a Larabci akwai, ya ce anti talaq, sakin ma gaba ɗaya to ke ce shi jarumi kenan. Yawa, shi yanzu yana so ya ɗauki kalmar ne gaba ɗaya, ƙwallaka yuɗalliqu talaqan, to masdarin ma ke ce masdarin, ke ce maɓuɓɓugar sakin, saboda haka sakakkiya ce ke kawai. Wannan malamai suka ce ai wannan akadu wa ablag min al-fi'l yafi ko kamar yadda aka ruwaito daga wani mawaki lokacin da matarsa ta yamutsa masa hazo ta ɓata masa suna, sai ya ce fa anti talaqu wa anti talaqu wa anti talaqu thalathan ma'an. Eh, fa anti talaqu wa anti talaqu wa anti talaqu thalathan ma'an. Ce ke ce saki ta gabas, ke ce saki ta kudu, ke ce saki duk ta angles ɗin sunan ki saki. To Larabawa suna da irin waɗannan kalmomin, kamar yadda aka ruwaito daga wajen wasu. Wani yana cewa ya kalli matansa misali, mai yawan saki ne, me ake kiransu, aure saki ko? Sai ya ce, ya kalli matar ya ce, matan ya ce, wallahi inna kunna la tawilatil a'naq tayyibatil hasanatil akhlaq karimatu al'araq lakinni rajulun mitlaq antunna talaq. Kunga antunna talaq shine ashayi.
La ilaha
Yace wallahi inna kunna la tawilatil anaq, gashi ne kuna da tsawon wuya, masu tsawon wuya ne. Wasu ana son mace mai tsawon wuya ai ko? Haram ko ba ku sani ba? Eh, sai an yi karatu to ana azumi. Wallahi inna kunna la tawilatil a'naq hasanatil akhlaq. Sai ya ce musu kuma kuna da kyawawan ɗabi'u, sannan karimatul a'raq, tsatsan ku mai daraja ne. Sai ce inda matsalar take, lakin ne rajulun mitlaq, shi mai aure saki ne. Saboda haka an tunna talaq, kun ga musu kuɗin goro sai ya sanya su a ƙarƙashin talaq.
Antunna talaq, ku ne saki ma gaba. Mun fahimta? Duka waɗannan dai fa'idoji ne daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Da za mu yi wata ɗaya ana fitar da fa'idoji daga waɗannan ayoyin, daga wannan ayar, fa'idojin ba za su ƙare ba saboda ayar tumbin giwa ce a babin tattaunawa akan saki. Amma dai duk sanda sarƙa ta zagaye wuya ko bata gangaro ƙirji ba, ai sunanta sarƙa. Saboda haka abin da muka samu ya isa haka. Gobe in Allah ya kai mu sai mu ci gaba da fa'ida balagna ajalahunna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raya mu rayuwa mai albarka, ya karɓi ayyukanmu, ya dace da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Kamar yadda muke gani, wannan majalisin ya samu ziyarta ta amini na kuma abokin tafiya, duk da dai har yanzu har jibi rawanin nan ya ƙi naɗa mun har yanzu. Yar sarautar nan ne ma ya ɗan same ta. Mun yi mitin tun shekara 19 sha tun 2001. Allah ya taimake ka. Allah ya ji kan mai martaba, Allah ya haskaka makwancinsa.
Amin.
Tun lokacin aka ce to ai ya kamata a zo a duba. Na ce to a dubo mun, to abokin na dai ya ƙi dubo mun har yanzu. Ko ban san me yasa ba, ko din garin hannun nawa ne bai kai ba, wa yasa. Allah ya sa mu dace. Sarkin Kudu, muna da zumuncin zuci sosai da shi da kusanci. Allah ya ƙara masa taufiki, ya ƙara masa albarka. Jagorancin da ake da shi na al'umma, Allah ya dafa musu, Allah kuma ya sanya su cikin waɗanda za a yi amfani da su wajen share ma al'umma hawaye. Allah ya ƙara albarka a rayuwa, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya haskaka makwancinsu, Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya a jannatul firdaus. Assalamu alaikum. Za a ce mana wani abu zol zol mashayi zawul.